Alhaji Shehu Mahdi ya ce yana da abin da zai ce.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ko ruwan da ya bige ka shine ruwa.
Haka.
Mai tambaya ko kuma mai sharhi ya ce ya gama ba shugaban kasa uzuri. Kai ka ga laifinsa? Musamman idan an ce yayi ƙuri'a, kuma na tabbata yayi ƙuri'a. Musamman idan an ce ya amince da ingancin ƙwarewa da aka ce shugaban ƙasa yana da ita kafin a zaɓe shi. Musamman in yana da wayo na shekaru wanda ya san shi a lokacin da ya mulkin soja. Musamman in ya san sa a lokacin da ya riƙa yin kuka lokacin da aka kada shi zaɓe. Musamman in ya san lokacin da ya riƙa takawa tare da mutane a Abuja ya je yana faɗan cewa an ƙara kuɗin mai, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Musamman in ya san shi a lokacin da yake minista na mai a Najeriya. In aka samu duk wani kuskure a wata ma'aikata za ka iya kawar da kai. Amma wanda ya ministan mai, ya yi shugaban ƙasa, ya yi shugaban gidauniyar da aka ɗauki kuɗin rarar mai aka yi mutane aiki. Yau a farka an ce a wansa duk abubuwan nan ba su koya mai darasi ba, ya riƙa ɗora mutane bala'i na ƙarin kuɗin mai kusan su uku kenan kusa huɗu. Menene laifin wanda ya ce bai ƙara bashi uzuri? Da ma cikin shekara ta farko yake an zaɓe shi shekara ta 2015, da sai a ce ai akwai bambanci tsakanin gwamnatin soja da ta farar hula. Yau shekarar shi 5 cir yana cikin mata shida ko ta biyar yana shugaban ƙasa.
Abin da muka yi ƙoƙari mu aka zaɓe shi shine a dakatar da facaka da dukiyar jama'a da watanda da dukiyar jama'a ba bisa ka'ida ba.
To duk dai wanda ya farka yana da hankali, yana ji, yana gani, yana saurare, yana bin abubuwa, ya san dai sata ba a daina ba, zamba ba a daina ba. Kadiba Accountant General of the Federation, ba report ɗin Mahdi ba, Accountant General of the Federation Najeriya gaba ɗaya ya bi kowace ma'aikata ta gwamnati da cibiyar gwamnati, ya yi binciken kuɗin da aka bata na shekara 2 da suka wuce. Wallahi rahoton sakari baya ci. Sata unlimited.
Accountant General ko Auditor General?
Auditor General. Auditor General mai bin diddigi da aka kashe kuɗin gwamnati ya ba da report ɗin shi. Report ɗin nan ga yana an buga a jarida, an buga a internet. Wallahi kare baya ci. Satan ma ta ma wuce da ake ce an yi da. Satan ma ta rashin kunya ake yi, ta rena ma mutane wayo. Amma kuma a ƙarƙashin gwamnatin da ke cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Muna nan muna jira in an isa a buga report ɗin Magu. Kwamiti na binciken Magu yanzu. Magu ya yi maganganu, ya buɗa, ya faɗaɗa, ya haskaka. Ba shi kaɗai ba ne ba, wallahi za a ji kunya. In an isa, muna ƙalubalanta gwamnatin tarayya ta buga kwamiti, ta buga report ɗin kwamitin Justice Salami, a buga kowa ya gani a duniya, saboda ba secret society ba ne ba. A'a, ba ƙungiyar leƙen asiri bace ba, a'a, gwamnati ce, kuma gwamnati ta mutane ce. A buga wannan report ɗin idan an isa 'yan Najeriya su ga, a kwatanta satar da aka yi da da wadda ake yi yanzu, sai su yi kansu hukunci. Amma ni ma ina sharin wannan malam Allah da ya ce bai karuwa shugaban ƙasa uzuri, ni ma wallahi duk da kasancewar nema APC hidima, APC na cikin zuciyata, na yi ma PDP zaɓe, don ni ba na fati, abin da ke yi ‘yan takara nake yi. Amma wallahi na fi ma APC hidima a zuciya, a baka, a ka, a dukiya. Amma duk da haka ni ma dai na sallama, na haƙura. Duk wanda ke bin hanyar daga Kaduna zuwa Abuja, wanda ke bin hanyar daga Kaduna zuwa Kano, zuwa Katsina, zuwa Sokoto, zai haƙura wallahi. Mun zama 'ya'yan da ba su da uwa a murhu wallahi. Wannan hanyoyin mutane suna ji suna gani, kuma masu bi kun sani, kun san me nake magana akai.
To amma ana kan aiki.
Wani kan aiki? Yau shekara da ba da aikin? Duk in ka je ƙasashen kudu an gama aikin su, kuma an kusa da gab da gama aikin su. Aiki mai inganci mai kyau, lokaci ɗaya aka ba da kwangilan nan. Mu da yake shugabannin da ke wakiltar mu ba su damu da mu ba, sun maida mu 'ya'yan da ba su da tasiri, ba su da matsayi, kamar kai ka ce ba 'ya'ya ba ne ba na sunna. An wulakantar da mu, an banzatar da mu, ko oho, insha Allahu daɗin gobe saurin zuwa.
To Allah ya rufa mana asiri. Mai saurare, kada a sha'afa, na tare da gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a da ke watsa shirye-shiryensa akan mita 92.9 daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. Kuma muna cikin wannan shiri ne na barka, inda mun sake gayyato Madi, ya sake shigowa. Kuma da ya shigo shi, dalilin da yasa zai sake shigowa saboda an yi bayanin cewa gwamnatin jihar Katsina da ta zo nan ta yi bayanin cewa dukkan bayanan da ya yi babu ƙanshin gaskiya cikin ko ɗaya, inda ma ya ɗan taɓo ɗan inda yake da abin nan ɗin, kuma sai ya ba da bayanin akan ba haka al'amarin yake ba. An yi bayanin cewa kwata-kwata cikin shekara 6 ko ma tun da gidauniyar aka kafa ta ta security escrow account, wanda ita ce kaɗai wanda ake amfani da ita kan al'amarin da ya shafi security, abin da aka samu a cikin wannan asusun ya zuwa lokacin da gwamnatin jihar Katsina ta zanna a wannan waje shine naira biliyan, wato naira miliyan 6,400. Iyakan abin da aka samu kenan. Kuma kamar yanayin yadda aka yi bayani, gwamnatin ta yi bayani a wannan zaure, shine cewa first line charges, wato muhimman al'amuran da za a gudanar a wata, duk wata, lokacin da aka samu kuɗin da suka shigo daga gwamnatin tarayya da kuma kuɗin da aka tara a cikin gida, hidimomin da za a fara ware ma kuɗi, maganin albashin ma'aikata, hidimomin gudanarwa na yau da kullum, to daga ciki akwai batun harkar tsaro. To sai dai a jihar Katsina sukan ware wannan kuɗi ne bayan kowane wata 3, ba wata-wata ba. Shi yasa wannan asusun yake da wa'annan kuɗi. So don haka maganar da Madi Shehu ya faɗa kan cewa, na san zaman da muka yi da shi a farko ya yi bayanin cewa security account vote da aka halakar wajen biliyan 24 ne. To amma daga baya ya yi bayanin cewa wajen biliyan 50 da wani abu ne. Do ni ban ji wannan bayanin ba, shi yasa na tsaya inda bayanin da ya a wannan zaure na sama da biliyan 24. To amma gwamnatin da ta shigo ta yi bayanin cewa ya ce biliyan 50 da wani abu, kuma wa'annan maganganu duka ba gaskiya ba ne. Madi Shehu, a matsayinka da kuma ɗaukakar da Allah ya kawo ka ya kai ka a wannan dai rayuwa da muke ciki a yau, shekarunka duk da kwanaki ka ce wai na girme ka, sai Allah cikin rahamarka sai kawai ranar ina nan kawai sai na je na gaya wani cewa shekara ta 62, na ce alhamdulillah, akwai ranar da zan rama.
Masha Allah.
To kaga yanzu mai saurare yanzu ya san waye girmi wani.
A yanzu da kai mishi ni da ka bari kai da shi ba wai jama'a su
A'a, A'a, to ai anan ya ce yana da girme shi wajen shekara 4.
Ni ma na ga takardar haihuwarsa kusan shekara 9 ya ba.
To
Ya kusa 70 sauran kaɗan.
Duka ku dai kuna da fatan
To amma dai abin da nake nufi, duk da shekarun nan dukka dai mu a yanzu an gama, mun gama cin normal time, yanzu injury time muke ciki, tunda mun kai 60. Duk wanda dama ya kai 60 injury time ne kawai, a discretion na shi referee ne ya hura kawai. To kuma dama ko ma ba mu yadda ba, mala'ika ma ya kulle baki a game da mu, don ya gama mana shela cewa mu zanna cikin shiri, ko yanzu muka ya zo dama mun isa girbi. To amma Madi, a duk waɗannan shekarun da kake abin nan, shigo kafar yaɗa labarai kuma aka faɗi magana wadda ba haka take ba.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi Malam Abubakar, kuma wallahi, kuma wallahi, ban da wani dalili ko na kwaɗayin wani abu ko.
Ko na tsoron wani abu, ko na hangen wani abu wanda zai sa in zo in ƙaji ƙarya. Ni ba malami bane ba, amma na san matsayin ƙarya da ƙazafi a rayuwar mutum ta duniya da kuma ta lahira. Kuma ba na magana wallahi sai ina da madogara ƙarfa. Kalamina na farko shine wallahi ina nan akan maganata. Lokacin da na zo nan wurin na ce an ɓannata biliyan 24, lokacin nan ƙididdigar da ke hannuna daga ta shekara 2015 ne zuwa ga watan 12 2018. Bayan na bar wannan program, na ƙara samun tabbatattun takardu wanda suka tabbata cewa kuɗin nan ma da aka ɓannar har zuwa watan 4 na shekara ta 2020 wanda muke cikin yanzu, kuɗin da aka kashe a harkar tsaro, ko aka ce an kashe harkar tsaro, biliyan 52. Abin nan ga na rubuce, akwai shi a hannu.
amma A'a, amma shi sakatare gwamnatin jihar Katsina, bi ma'ana gwamnatin jihar Katsina ta shigo nan, ta taho da takarda, ta yi tabulating ga abubuwa, ga kuɗin da aka samu a watannin nan, ga naira miliyan 150 50 ɗin da take sanyawa duk bayan wata 3.
Malam Abubakar, Malam Abubakar,
Jimlar kuɗin. Na'am.
Da abin da ya kamata zo su gaya mutane wanda yake na gaskiya, ni wannan kuɗaɗen na ce an kashe biliyan 52, na ɗora su akan kafar dandalin gizo, na aika sa intanet, kowa ya gani da sunan wa aka ba, ko kuma wa aka ce an ba, sunan wa da kwanan wata wa aka ce an ba, a wani dalili. Yana na ɗora a intanet kowa ya gani. Akwai sunayen jami'ai daban-daban, akwai sunayen sarakai sarauta daban-daban, akwai sunayen ƙungiyoyin addini daban-daban da duk abin da aka ba su. Ni abin da nake nan, shi ma da abin da ya kamata yake nan, da ya zo gidan rediyon nan ko kuma kafafen watsa labarai da je, sai ya zo da takardu saɓanin nawa. Kuma ni abin sha'awa shine na buga wanda ya ma kasahi, kai da kace biliyan 4, wani ya zo ma kasahin biliyan 52, ai ba ga ta zama ba. Kamata ya ka garzaya ka tai kotu ka kai shi kara, wane ya man kasafin kuɗi wa'anda ban san da su ba. Amma yawo gidan rediyo ba inda zai kai sa. Ni saboda na yi yaƙini, na yadda, na amince, na yi rantsuwa cewa gaskiya ne, ai na ɗauki wannan kuɗaɗen gaba ɗaya da takardun gwamnati gaba ɗaya, na je na kai ƙara hukumar EFCC. Duk wanda ke bibiye ita ma wannan ƙarar, bayan an buga mata hatimin EFCC, na ɗora ta akan intanet. Na je ICPC na kai ƙarar wannan abu, an buga min hatimi an karɓa, na ɗora akan intanet. Me ake so a yi? Ni ba ne kamata in kai ƙara ba, kamata ya a kai ni ƙara. Kuma ni ba mai bincike ba ne ba, shi yasa na kai mu hukumomin da Allah aka ɗora mu hakkin su bincika irin wannan al'amarin. Na je na kai musu, na yi nawa amma ban gama ba, yanzu ma na fara.
Amma kamar yanayin yadda duk da cewa Allah cikin rahamarsa, ko da yake ni tun da yake ni ba EFCC bane ba kuma ba ICPC bane ba, amma dan kazallaha ne, dan gaza gani, ni ban samu kofi ba. Amma kofi din da gwamnatin jihar Katsina ta shigo da shi, a cikin yanayin yadda aka yi rubutun, akwai magana cewa akwai wani paramilitary exercise wanda aka ce COVID 19 lockdown, kuma sannan kuma
2018.
To ya aka to wannan?
Idan mutum ya tsorata ya firgice, ba abin da bai rubutawa. Abin nan ba ni na kirkire shi ba, takarda ce daga gwamnati. In ma firgici ne da tsoro ne suka ji suka yi wannan abin, ma warware a kotu. Ƙwarai da gaske, ba inda na sa ko biro ne rubutu, rubutu ne aka yi da typewriter da komai da kwamfuta aka yi printing shi out. In su suka firgice suka tsorace, kasa ana iya tambayar mutum cikin firgici. Ka da wanda raƙumin shi ya ɓace. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Raƙumin shi ya ɓace a cikin daji, a tsakiyar daji, ba raƙumi ba abinci, ga zafi.
Ga kuma zai halaka.
Gashi kuma zai halaka. Ya fitar da rai kwata-kwata. Kwatsam sai ya ga raƙumin nan.
Da kuma kayan da
Da kuma kayan ba su ɓace ba. Me yace? Allah ni ne ubangijinka, kai ne bawana. Rudu ne. Ya rude. To irin wannan rudin ba mamaki shi ya shige su.
Amma ai wannan wai abin da muke tunani, rubutun kai kai ne, ba wai rubutun su ba.
Ba ni ne rubutu ba. Abinda aka samu daga gwamnatin jihar Kaduna wanda ke hannu a Kano, Katsina, wanda ke hannuna Shi ne na gabatar, kuma shi da EFCC yanzu. Saboda in akwai wani rubutu saɓanin hankali, daga wurinsu ne.
A to, amma su suka ɗauka suka baka, ko wani ne dai kawai ya kwafa ya danka ba?
A ba sai an bani ba. Labari game da gwamnati har sai an jira an baka, har abada ba za a baka ba. Shi yasa aka yi sauri ma aka yi doka, aka ce lalle akwai doka da ta ba ɗan ƙasa dama lalle ya ce a bashi takarda kaza ta wuri kaza a ƙarƙashin Freedom of Information Bill.
To amma ai jihohi ba su domesticating din wannan.
A ba sai shi domesticating ba.
A sai sun yi.
A'a, doka ce fa ta ƙasa baki da. Malam Abubakar, kai so kake ka ji ina na samu labari na, kuma ba zan gaya maka ba.
Ai ba ne ba.
Jarida kake so kai mani, kuma ni ban yadda ba.
Wato abin da ke akwai, wannan magana ta miliyan biliyan 54 da ka yi bayani.
Da biyu.
Da biyu da ka yi bayani. Da kuma biliyan 6 da gashi nan a takarda, kuma sannan ga bayani cewa fa su a matsayin ma na maganar issue na security, first line charges ɗinsu sai bayan wata 3 ake sanya maganar security.
Malam Abubakar, da Malam Abubakar, ina jin ya kamata, ba sirri ba ne, ya kamata in baka list ɗin nan da Allah cikin natsuwa bayan ka gama sallah asuba, kafin kanka ya fara caji. Da Allah ka bi kuɗaɗen nan, kwanan wata nawa aka kashe, wa aka ba, menene dalili, ɗaya bayan ɗaya ka ƙalubalance shi. Kuma na ƙalubalance shi ya sake dawowa gidan nan, ga ka da list ɗin a hannunka, ka karanta masa, kai mai tambaya. Na ƙalubale, wannan ƙalubale ne na aika ma gwamnatin jihar Katsina ta zo, zan ba gidan rediyon nan wannan list ɗin kuɗin da aka kashe, wanda ya isa ya zo a karanta mai ɗaya bayan ɗaya ya ƙaryata. Na ɗaya kenan. Na biyu, saboda ba lokaci, ya kamata in ƙara maimaita wasu abubuwa. Bayan dai wannan abin na tsaya a kansa, ina na a kansa, ina jiran sammacin kotu idan an isa. Na biyu, cikin maganganun da ya yi magana cewa wai na je na zauna da kai, ya kamata da na zauna da gona kabin da je na zauna da shi na nemi alfarma a sai ma'aikata ta Katsina. Ya kamata masu bayani su fahimci kamar haka. Shekara ta 2012, kusan shekara 8 kenan ko, shi gwamna yayana, His Excellency Alhaji Aminu Bello Masari, Right Honorable, zai iya tunawa cikin shekara ta 2012 ya kira ni a waya, "Ƙanena, kana ina?" Na ce mashi ina Abuja. "To dama ina son ganin ka, zo ka same ni gida." Na je gidansa a Gwarinpa na same shi. Ina shiga, ba abin da ya kawai sai ya ɗauko cek na miliyan 100 sai ya miƙa mani haka. Na ce mishi, "Ranka ina mene ne yau na tako zaƙa?" Sai a ce a'a, na je Kaduna cikin weekend, na ga wani gidanka a Queen Amina Road, ni ina son gidan nan, zan sa iyalina. Sai ce to a nan kai ɗaya shiga zan yi. Sai ce wallahi iyali zan sanya a ciki, kuma gidan nan ina so. Na ce to ranka ya ce wallahi kakkai man complain, ban sai in ji komai. Allah ya taimaka, ina da kwafi din check din har yanzu. Check din First Bank ne ya bani da signature shi da sunan shi a cikin checkbook din, check leaf. Na tsaya na fi minti 15, ya ce shi bai da in magana ba. Na ɗauki check na kirawa na wanda yake aminin sa ne, ya ce mai kaji kaji da muke da amininka, amma gidan na abin na kashe na yi shi miliyan 140, amma haka abin da ya ba da. Sai ce muka yi haƙuri. Na haƙura, na je na sa cek a cikin banki na anshi kuɗi. Amma har yanzu Allah ya taimaka, cek na na ajiye, in akwai buƙata wata rana masu so, ko in sake shi a intanet, ko in buga shi a jarida, ko kuma in sa shi a WhatsApp ɗina kowa ya gani. Na biyu, akwai wannan dangantaka kenan. Ya ga gida mai kyau. Shekara 13 da ta wuce na je garin Katsina, a kusa da gidan gwamnati na sayi fili a hannun wani tsohon kwamishina, Alhaji Kasimu. Na gina kamfanin Dialogue, na sanya kwamfuta fiye da 500 a ciki. Duk garin Katsina babu irin wannan ginin, babu irin wannan makaranta ta kwamfuta. Haka aka ci gaba da yi. Kuma abin mamaki, lokacin nan ma ilimin kwamfuta yana da karanci sosai, amma samari da 'yan mata suke ta zowa, duka kuɗin makarantar, kuɗin kwamfuta gaba ɗaya, ko wani 5,000 ko 10,000, kuma sai ka zo ka biya sau huɗu sau biyar ma kafin ka gama karatu. Amma tun da aka yi gwamnati, Tun daga gwamnatin Shema har zuwa wannan gwamnatin ba a taɓa turo ma'aikaci ɗaya ya zo ya koyi kwamfuta a wurin ba. Sai dai an baiwa wasu waɗanda ma ba 'yan jihar nan ba kwangilar yin training na kwamfuta, kuma an ba su kuɗin, kuma muna da shaida kuɗin da aka bayar. Amma ba a zo wurin ba, sai aka zo wuri na cewa in zo in ba da haya. Wani wanda ba ɗan ƙasa ba ɗan jiha ba aka ba su aikin na wasu, in zo in ba da haya za a yi aiki na za a yi training. Na ce har abada, gwamma mu wanke computers ɗin nan gaba ɗaya mu rufe su, radda Allah ya kawo aiki za mu yi. Haka muka tafi da karatu. Kamar shekara 3 da ta wuce, yaran Katsina ba su da inda za su je su yi JAMB, ba su da shi, sai su je Kano, can suke zuwa su rajista JAMB, saboda babu isassun makarantun kwamfuta a Katsina. Ɗaya daga cikin jami'ansa, kuma yana ji na yanzu, shi ya zo ya tunkari ne ya ce mani inda zan taimaka don Allah in saida ma gwamnatin jiha makaranta ta kwamfuta, saboda ta samu damar faɗaɗa ba da dama ga ɗalibai su zo su karatun kwamfuta. Na jinjina, na ce mashi ina iya ba ku dama ku riƙa zuwa kuna yin training a wurin na JAMB. Ya ce a'a, gwamma dai a saya. Na ce mashi ku zo ku je ku ƙididdige nawa za ku saya. Suka je suka gama duk abubuwan da za su yi, suka dawo mani. Wallahi tallahi makaranta ta da kayan da ke ciki sun fi miliyan 300. Aka da aka ce min an ce a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan jiha mai kishi, su ba su da kuɗi yanzu, amma za a iya bani wurin nan za a saya akan miliyan 150. Ban jinjina ba, abokina ne. Na ce mashi aje a biya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, naira miliyan 120 suka zo hannuna. Su aka sama a cikin account ɗina, ba kuma su aka fitar da asusun gwamnati ba. Na kau da kaina. Ina so duk wani wanda ya isa yau, dan dai ba a zuwa cewa aka yi naji na zauna da gwamna, to ba a dai zuwa gidan gwamnati sai ka cika form na ganin gwamna, kowaye kai. Ba a shiga gidan gwamnati sai ka cika rajistar baƙi. Duk gidan gwamnatin da ke akwai a ƙasar nan akwai kamera mai ɗaukar hoton duk wanda ya shiga, duk wanda ya fita, saboda haka ta security. Na ƙalubalanci duk wanda ya kawo mani rajista inda na sa sunana da kwanan wata da sa hannu, wa za a gani? In ce gwamna zan gani. Duk wanda ya kawo man form wanda na cika zan ga gwamna, ko kuma duk wanda ya kawo mani hoto na kamera ta CCTV ta ɗauka na shiga gidan gwamnati, wallahi tallahi zan ba shi miliyan 100. Kowane ne a kawo shi kuma a buga bayyana jama'a.
A shi ma bai ce wai ka je ka abu.
A'a, cewa ya na zauna da gwamna, shi ko gwamna ba inda ake zuwa a zauna shi sai gidansa. Ni tun da aka kafa gidan, tun da aka gidan gwamnatin Katsina tun zamanin Bature, sau ɗaya na taɓa shiga. Yaushe na shiga ya kamata ka tambaye ni. Lokacin gwamna Ibrahim Shema yana gwamna, kuma na tabbata gwamna Ibrahim Shema yana jina, kuma Malam Isiyaku Dukko yana jina, kuma Malam Izuddin Burhan Izuddin ma shi yana jina, kuma Malam Burhanuddin ma shi yana jina. Mu uku muka tafi. Me ya kai mu? A lokacin da muka je an ba kamfani na hakki na raba kwamfutoci ga jihohi 11. Waye ba ne? Mai rasuwa Allah ya ji kansa Malam Umar Musa Yar'adua shugaban ƙasa. Kamfani na aka ba haƙƙi ya raba kwamfuta a jihohi 19 na arewa. Daga cikin jihohin nan akwai Katsina. Katsina nan akwai makarantu da aka tsara, sanatoci sun ba da, 'yan majalisa sun ba da, waɗanda ke cikin gwamnati sun ba da, ni ma na bayar. Ƙa'ida shine in ka je kowace jiha aka ce ka je ka samu gwamnati ka mishi bayani. Gwamnatin tarayya na da asusu wanda ake kashe kuɗi ana sayan kwamfutoci a baiwa makarantu kyauta, da kwamfuta da printer da scanner da solar da janareta. Abin da ya kai ni kenan gwamnati da mutane guda uku. Muka je muka samu gwamnati Ibrahim Shema, muka ce mashi kamfani na aka ba nauyin raba kwamfutoci, ga list ɗin makarantun da za a ba a jihar ka. Muna so a kira kwamishinan ilimi da kwamishinan ilimin kimiyya su yi mana jagora, su gaya wa principal ɗin nan gaba ɗaya cewa za a ba mu takarda ta introduction, za mu je mu kai musu kaya. In ban da nan ban taɓa shiga gidan gwamnatin Katsina in ban da wannan, tun daga zamanin Bature har ya zuwa yau. Saboda haka ina na zauna da gwamna, yaushe na zauna da shi?
Wannan shine magana ta sayan gidan Dialogue. Ya kamata mutane su san wannan abu.
Amma abin da yake akwai, sayan gidan Dialogue, wato kenan ba zuwa kai kace a saya
Ban ce ba, ban ce ba.
To kuma shin wa'annan abubuwa yanzu zafin da kake ji, an kirawo wasu 'yan waje an ba su aiki, alhali kai kana da wannan abun ba a tinkare ka
ba? Ba zafi ko dai a ciki. Ai zuwa aka tunkari, aka neme ni, ka yadda ka saida mana. Bayan na yadda zan saida, aka ce to ka rubuto shi a kaya. Da na rubuta ce za yadda, ku je ku yi bincike, ku yi mashi valuation. Na ga muku biyu biyu bayan akan abin da aka yi valuation, na ga muku darajar wurina da kuma nawa aka sani, da kuma da ƙarshe ma abin da ya zo mana hannuna. Kuma wannan magana ta darajar kaya, ina so a tuna, mai saurare kana bi na bashi, darajar gini wanda aka baiwa kamfani da ya ƙware wajen baiwa gini daraja, da kuɗin da aka saya, da kuɗin da aka fitar, da kuɗin da ya zo hannu, wallahi wani abu ne mai tashin hankali, zan zo maka da shi nan gaba kaɗan. A tuna, ana bi na bashi, kuɗin da aka yi makaddara wadda aka saya.
Kaddara ka koko wata kaddara?
Wata kaddara, da kuma kamfanin da ya yi makaddarar nan kuɗi na sahihanci, ya kuɗi uku, da kuma amincewa cewa ga kuɗin da ya kamata a sai wuri kaza, da kuma kuɗin da aka cire aka ce an sai wurin nan kaza, da kuɗin da suka je ma masu wurin nan kaza. In Allah ya so, ana bi na bashi, wallahi zan yi tonan silili a rubuce ba a baka ba. Saboda haka ina nan ina jira. Wani ya ce wai na nemi kwangila ba a bani ba. Na gode Allah. Mahadi na ɗan Najeriya, ita dai kwangila ba a ba da ta a baka. Duk tsaye mutum bai ba da ta a baka. Kuma kwangila na san dai irin wanda za a bani ba a ba da ta a baka, ba a ba da ta a mafarki. Dan ba kowace kwangila za ka bani in karɓa ba. A nuna mani rana ɗaya tun da aka kawo gwamnatin Katsina, tun lokacin Bature har ya zuwa yau, rana ɗaya da na rubuta takardar neman kwangila ya kamata a kawo ta, ko kuma aka buga tanda na nema, ko kuma a kawo takardar kamfani na ƙwara ɗaya, ƙwara ɗaya wanda su neman kwangila. Ya kamata duk wanda ya magana, in aka tambaye shi hujja, ya kamata ya kawo.
Wato ma dai a nan kenan gani kake ya kamata kenan ka kai matsayin da kenan duk wanda zai zo sai dai shi ya zo shi ya neme ka, kai ba za ka nema ba?
Wallahi ba zan nema ba. Ai musamman irin wannan garin namu, mun fi ku sanin garinmu, mun fi ku sani.
kuma
Yanzu ma ba a yi maka ba, an biyo ka da shari, bare an yi maka. Ai shine maganin su. Yau da an taɓa bani kwangila, da wannan labarin nake baiwa mutanen Katsina da mutanen Najeriya, ai da yanzu an sai jaridun Najeriya gaba da duk an buga kwangilar da aka bani. To ƙarya ta ƙare, ba a bani ba, ban ne ba, ba ni so, ba su ma da kwangilar da za su bani, wallahi ba su da ita. Ai mun ga da ake ba da kwangilan, mun ga salar kwangilan, kuma wallahi mun ga kunya a kwangilar da ake bayarwa. Kwangiloli na tashin hankali cikin wata uku, wata uku, tsakanin watan July, tsakanin watan July, August, September, wata uku aka ce an gina kwalbatoci, kwalbatoci a lardin Funtuwa, Daura da Katsina na biliyan 1 da dubu 800, wallahi tallahi. Kuma mun ga wanda aka baiwa kwangilolin nan, akwai sunayen kamfanoni, mun ga ƙauyukan da aka ce an je an yi kwangila, an yi. Akwai wata makaranta, wata model secondary school, wai an mata kwalbatin miliyan 22. Primary school ce a ɗaya daga cikin local government Katsina. Ina da list gaba ɗaya na abin da aka yi. Shi ma mutane kuna bi na bashi, zan gaya muku sunan garin da sunan makarantar da kuɗin da aka ce an kashe, an yi kwalbati, an yi yasa kwalbati. In mai rubuta mahaukaci ne masu raba haka, ina za ka ce ka kwalbatin miliyan 74? Akwai ma wani kwalbatin wata gada tun zamanin Umar Musa Yar'adua aka yi ta, Allah gafara ya yi, ko lokacin Malam Umar ya yi ta, bata kai miliyan 20 ba.
Amma wasu ga ta fito a cikin kwangila da aka bayar miliyan 104, an yi ta an gama. Mutanen Katsina sun san wannan gadar a bakin ƙofa take, sun san tsufanta. Mutane ba mahaukata ba ne ba. Akwai abubuwa da yawa idan ka ɗauki saki shi ma wata 3 tsakanin May zuwa July, garin da babu ruwa duk arewa ba wanda ke Katsina 'yan garuwa duk arewa.
A ba su kai Kano ba.
Ya ai Kano saboda yawan ta ne. Amma in ka ɗauki population da Katsina ta daga cikin garuruwan da suke da mafiya yawan 'yan garuwa, 'yan kura, 'yan akawo ruwa, ba ruwa garin Katsina. Amma sai gashi a rashin ruwan nan duk wata kwangila da aka ba da ta dambawa da aka gama, ko gyara ko sabo, in akwai a zo a gaya mana. Cikin wata 3 tsakanin May zuwa July shekara ta 2016 sai ga an sai wai alam wanda ake zuwa ma ruwa cikin kwana 90 na miliyan 300. Ga kamfanonin da aka ba.
Ba mu buƙata.
To in ba a san kamfanin, duk kamfanonin guda huɗu aka ba kuɗin nan, wani an ba shi miliyan 40 da dubu 470, wani ma an ƙara mai miliyan 40 da dubu 470, wani an ba shi miliyan 160 da dubu 125, wani an ba shi na miliyan 55 da dubu 650. Dukkan kamfanonin nan an ba su kwangila ta miliyan 300. Amma a tsarin ba da kwangila ba a buga tandar nan ba, ba a kira wasu kamfanin na ba waɗanda su ma su ba da iya nasu quotation ɗin a duba. Haka nan aka ɗauki aikin nan aka ba su. In an kai alum ɗin nan, ƴan water board sun sani. In ba a kai alum ɗin nan ba, ƴan water board sun sani. Kuma Allah ya sani, kuma mutanen garin Katsina sun sani. Ina nan kuma akan magana ta an cire miliyan 700, ma cire miliyan 500 a shekara ta 2018 a kasidu daban-daban na gwamnati. An ce a kai wa babbar jam'iyya mai gudanar da taron gangami na National Convention na APC. An ce a kai musu gudunmuwa don su yi wannan aiki a cikin sauƙi. An ɗiba daga cikin asusun gwamnatin jihar Katsina. Je ka wannan kuɗin halaliya ne a ba da su, je ka misali. Jam'iyyar APC ce kaɗai a garin Katsina? Akwai dubban ɗaruruwan NPDP. Ita siyasa abin gada tuntuɓan mutane masu haƙi. Da NPDP da sauran mutane masu haƙi a garin Katsina suna da haƙi a cikin kuɗin nan. Amma aka ɗauki kuɗin nan aka je aka kai ma gwamnatin jiha. A yaushe kuɗin gwamnatin jiha suka zama kuɗin siyasa? Ina nan akan magana ta, ita ma wannan na kai ƙara a APC, EFCC, kuma na liƙa takardar da aka cire wa'annan kuɗi. Kuma na aika ma uwar jam'iyya ta APC da takarda da cikakken bayani cewa muna bin ba'asi, muna bin sawu, suna labarin an cire kuɗi miliyan 500 da sunan za a kawo musu. In babu, ya kamata fito su wanke kansu, duniya ta san cewa ba da kuɗin jini ba ne aka yi convention na APC, ba da kuɗin jinin talakawa ba ne ba, ba da kuɗin haramun ba ne ba. A lokacin da babu ruwa a garin Katsina, ana yi mutane kisa irin na kiyashi da yanka irin na rago, ana barin su a sansanin 'yan gudun hijira, an bar marayu sun fi 2,000 a local government guda ɗaya ta Batsari, an bar mata wanda aka kashe 'yan mazajensu biyar 500. Wai a lokacin da mutum ke ɗaukar miliyan 500 na mutane ya ɗauka ya ce wai ya ba da aje a yi siyasa a Abuja. Wani irin tunani ne wannan? Wace irin siyasa ce wannan? Shi yasa na sha gaya muku, in dai irin wannan tsinanniyar siyasa ce ta Najeriya, a kai kasuwa. Duk wani mai mutunci wanda ya san mutuncin kansa, dare da ƙwarzara ba zai so ya shiga cikin irin wannan siyasar ba. Wannan magana ma ta zama dole, ta zama wajibi. Dan Allah sai ya tambaye kowa ni'imar da ya masa. In ya baka ni'ima ta ilimi, sai ya tambaye ka, wani ni'imar ta ilimi me kai amfani, ya kai amfani da ita lokacin da kake duniya. Duk ni'ima abin tambaya ce, wanda duk ke da tabbas da hujja na an yi zalunci, kuma zai iya tabbatar an yi zalunci, kuma zai iya magana. In ya shiru, ya yi musharika da azalumai. Ni ba zai da isha mu yi musharika da zalunci ba. Na sani, na tabbatar, na yi imani, kuma ina da dama in zo in yi magana. Wajibi ne a kaina in yi magana. Ba wani tsoro, wallahi ba wani tararrabi, ba wani ja da baya. A wannan gwamnatin fashe aka ɗauki kuɗi miliyan 49. Hotels ne guda bakwai a garin Katsina. Aka rubuta su a takarda ta gwamnati. Aka ba da approval dama cewa suna bin gwamnati kuɗi, sun saukar da baƙin gwamnati a Daura, A Katsina, a Malumfashi, a Funtuwa, hotel guda bakwai. Aka ce a biya su kuɗi miliyan 49. Hotel ɗin nan kamfanoni masu zaman kansu. Doka ta hana ka biya kuɗin kamfani a cikin asusun ajiya na wani mutum wanda ba ɗan kamfanin nan ba. Ko da ɗan kamfanin ne darakta, ba a yarda a biya kuɗi a cikin akawun ɗinsa ba. Amma sai ga kuɗin nan gaba ɗaya da za a ba da su miliyan 49, sai aka ɗauke su ɗaf, sai aka sa a cikin asusun ajiya na wani wanda ke ƙudda ƙudda gwamna, ba a sa cikin asusunsu ba. Wannan cuta ce. Ya kamata lokacin za a biya kuɗin nan a cire haraji, da harajin jiha da haraji na kuɗin tarayya. Kasancewa an cire kuɗin nan an zuba su a cikin account ɗin wani wanda ba ɗan bankin ba ɗan hotel ɗin ba, an hana haraji ya shiga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Wannan zalunci ne, wannan cuta ce. A ƙarƙashin irin wannan gwamnati ce irin waɗannan abubuwan ya kamata gwamnati ta fito taima mutane bayani dalla-dalla ya aka yi. In an yadda a yi ba daidai ba, a ja layi a gyara, amma a hukunta waɗanda suka yi wannan cutar. Ɓoye gaskiya da fitowa cikin kafafen waƙa ba ana ƙarya ba zai haifar ma gwamnatin Katsina ɗa mai ido ba. Yaudarar mutane da cin amanar su lokaci ne Allah ya ara. Duk wanda yake kan dukiyar mutane ya zalunce su, ya ha'ince su, ya cice su, in Allah da sai Allah ya mai tsawon kwana sai ya ga dukiyar nan da ya sata ya cuta ba ta ɗora mai komai ba sai bala'i, ba zai bi ta wuri ba, sai Allah ya kama shi ya mai kamu irin na kaza kuku. In kuku ya kama kaza an san inda ta nufa, wa iyazu billah. Sannan ya kamata a fito a ga mutane, local government kamar yadda jihar Katsina ke ansa kuɗi daga federal government, haka ake ba local government kuɗi kowane wata. To kawai zan ɗauki abu guda ɗaya, abubuwa guda tara ne, amma da kuɗi sun shigo ma local government na Katsina ga yadda ake watan su. Idan ka ɗauki account ɗin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Katsina da local government guda 34 a shekara ta 2016, wannan waiwaye ne a don tafiya, an cire ma local government 32 na jihar Katsina ƙarƙashin lardin Sarkin Katsina, an cire musu miliyan 601 da dubu 612 da 135 da kobo 40. A shekara ta 2017 an cire miliyan 641 da dubu 350 da naira 98 da kobo 5, duk da sunan cewa za a baiwa masarautar Katsina kamar doka ta tanada. In ka haɗa kuɗin jimilla, biliyan 1 da miliyan 242 da dubu 962 da naira 233 da kobo 45 shi ya kamata a ba masarautar Katsina. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba a ba su ba. Ina
Ya za ka yi ka rantse akan cewa ba a ba su ba?
Saboda saboda account ɗin masarauta, ina ƙara maimaita, account ɗin masarauta wa'annan kuɗin ba su shiga ba shekara ta 2016 zuwa 2017.
Kuma kai ne
In sun shiga, masarauta kuna ji na, local government chairman kuna ji na, gwamnatin jihar Katsina kuna ji na, gwamnatin tarayya kuna ji, jami'an tsaro kuna ji, ma'aikata kuna ji. Na ƙalubalance ku a zo a nuna mana inda kuɗin nan suka shiga dukansu. Abin da ya shiga tsirarin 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 kuɗin da suka shiga. Sarakai ba su iya magana. Sarkin Daura wanda ke da local government biyar ƙarƙashinsa, shekara ta 2016 an cire mana local government guda biyar ƙarƙashin lardinsa kuɗi miliyan 293 da dubu 871 da naira 822 shekara ta 2016. Shekara ta 2017 an cire ma local government guda biyar ƙarƙashin Sarkin Daura naira miliyan 289 da dubu 352 da naira 458 da kuma 52. Jimillar kuɗin da Sarkin Daura aka ba a bashi ba, miliyan 583 da dubu 224 da naira 280 da kuma 52. Asusun ajiya na masarautar Daura, ina ƙalubalanta, yana hannunmu. Wannan kuɗin ba su shiga ba duka. A gaya maku ina sauran kuɗinku. Doka ta ce a baku, ba alfarma ba ce ba.
Shekaran jiya waccan na aika da sako a cikin firgicin jihar Katsina, sai suka kira, ba a taɓa yi ba, tarihi ne aka yi. An yi tarihi jiya. Mi tarihin da aka yi, an ce dukkan sarakan Katsina guda biyu da dukkan dagatansu da dukkan hakimansu da dukkan sarakunan ƙasa masu ƙasa da malamai guda 100 su zo gidan gwamnati, ana neman su don a yi addu'a ta zaman lafiya. Ina bugawa shekaran jiya kafin jiya za a yi taron jiya Lahadi, duk an je. Duk wanda suka je taron nan ina da hotunan su a lokacin da suke shiga da lokacin da suke fita, kuma ina da list ɗin da attendance da aka yi sanin wanda ya je wurin nan. Ana zuwa sai aka canza labarin dan dai kar a ce taro dai an yi kamar da faɗa. Sai aka ce abin da ya sa muka tara ku, mun zo ne mu same ku mu yi shawara ya za a buɗe islamiyya, ana so a buɗe islamiyoyi a Katsina. Har sai ka buɗe islamiyya, me yasa baka kira malaman boko baka ce makarantun boko kuma ya za mu buɗe makarantun boko bayan gwamnatin tarayya ta taka birki ta ce ba za a yi ba? Malam, idan firgici ya firgici da kan yi abu mutum wuka, billahi da kama wasu.
Ni ko amma duk yanayin yadda nake ganin al'amarin, wato ainihin kamar yadda Malam Bahaushe nake cewa sa hula kowa da irin tasa.
Idan ka sa kube ko ka sa dara ko ka sa bangwamarai ko ka sa ciko buroko ko ka sa helmet ko ka sa hat ko ka sa irin hulan ta 'yan South South, dukkan su dai me suke ƙoƙari? Su rufe kai, su rufa ma asiri kai asiri. Wallahi asiri ya tono kan gwamnatin Katsina, ba hula ya bayyana, ba aski. Ita dama kaza rufin asirinta wannan gashin ne, da ka daga gashin nan wallahi za ka ga gurdumu, za ka ga gurdumu. Shi yasa ake so ka kyautata, ka kyautata, wala Allah in kai kuskure a ɗaga ma ƙafa. Ba su kyautata mutanen garin Katsina ba. Yau idan yake muke maganar nan cikin firgici irin wannan, kwana 3 da ya wuce gwamna ya kai doka ran 9 ga watan wannan watan da muke ciki, ya kai doka majalisa. Me yake so a yi? Wai a yi kyauta, a yi doka ta pension, contributory pension. Gwamnatin jiha ta kawo, ƙaramar hukuma ta kawo, kai kuma ma'aikacin gwamnati a cire ma kuɗinka na fensho. Idan ka gama aiki ba sai ka riƙa bin fensho ba, za a ba wani kamfani, saboda wai kai ba ɗan kasuwa ba ne ba, ka kashe dukkan rayuwarka a aikin gwamnati, baka sai da ake sarrafa kuɗi ba, za a ba wani kamfani, shi zai riƙa ɗan ƴan maka, shi zai zuba ma
Amma wannan ai wannan tun yaushe aka yi wannan?
A'a, na dan jihar Katsina ake so a yi yanzu. Wallahi ma'aikatan Katsina, ku tambayi ƴan uwanku ma'aikatan gwamnatin tarayya da ragar da suke ciki game da pension. Wala yau zan yi aiki na shekara 35, wai kare na mani wayo, wai in ka ba da kuɗin nan za su salwanta, amma ka samu wasu ƙwararru waɗanda suka iya harkar kasuwanci, za ka miƙa masu kuɗi na fensho, su kuma su je su yi kasuwanci, in an ci riba a ɗan riƙa baka wani abu jefi jefi. Wannan renin wayo ne.
A'a, amma yanzu na Haji Madi, yanzu nan kai maganar information bill. Wannan kuma batun pension abin nan ba shine yasa aka kafa PenCom ba?
Eh, PenCom ne.
Madalla, to PenCom din na aina kasa ne ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, zaluncin da ke ciki wanda ake ma'aikata ya fi amfani da ke ciki. In akwai ma'aikaci wanda ke jin abin nan, dan girman Allah ya bugo waya ya karita ko kuma ya tabbatar. Pension ɗin ko yaudara ce ƙirƙiri, tarko ne na alminjar. Malam, ka san alminjar? Ka san ba kowane bahaushe san alminjar ba. Alminjar shine wani abu da ake yi a kafa ma bera tarko, a ɗan daga shi kaɗan ɗan kaɗan, yadda duk aka taɓa shi zai rutsa.
Yana kuskurewa.
Sai a ɗan sanya ko kifi ko wani abu mai ƙamshi. Wallahi tallahi ma'aikatan Katsina, ga alminjar na an ɗana maku. Wallahi kar ku yadda, ku gaya ma wakilanku 'yan majalisa, tunda su za su yi dokan nan, ba ku yadda ba, ba ku amince ba. In aka yi, wallahi an yaudare ku. Sai ka mutu ka gama aiki ka mutu, pension ga gari iyalinka. Wallahi tallahi ya saba ma hankali, ya saba ma tunani. Wallahi kada ku yadda ku amince. In kun amince, babu ruwana, na gama gaskiya.
Amma abin da yake faruwa, Madi, wannan maganar issue na pension ɗin nan ko kuma wa'annan batutuwa na duk wani ma'aikaci Inda na gwamnati ne, ba ma gwamnati ba, hatta private organization, hatta kamfaninka, da ka'ida akwai maganan PenCom registration.
Akwai shi.
Kuma maganan pension PenCom registration ɗin nan shine shi ma'aikacin nan yana da abin da yake bada gudunmawa, kai ma da ka ɗauke shi aiki akwai kason da kake bayarwa.
Malam Abubakar, akwai inda dokar ta ce a lokacin da ake bada wannan gudunmuwa ta pension ɗin ma'aikaci, ko a gwamnatance ko a kamfanance, cewa aka idan ya samu matsala ta rayuwa, ko da bai riga ya ritaya ba, yana cikin aiki, zai misali sai aka ce misali ta rashin lafiya ko wani abu na babba na uzuri, yana iya zuwa ya ɗauko daga cikin kuɗin nan ya warware matsalolinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. In dai zaka mutu, ko nawa ka tara, kafin ka anshi wannan kuɗi, in ma an baka, gawa ta gama riɓewa. In rashin lafiya ne, idan akwai ƙarar kwana, har ka riga ka gama mutuwa. Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Ba ka ɗauka kuɗin mutane waɗanda jininsu, haƙƙinsu, zufarsu, wai ka miƙa ma wani.
To a sai in haka ne, daga tarayya ya kamata a ce an yaƙi wannan dokan, ba daga
Ni dai gaba ɗaya doka ce aka yi ta ƙasa ce. Akwai dokoki da yawa wanda dokoki ne na zalunci. Wannan dokar wallahi ban yarda da ita ba. A matsayin ɗan ƙasa kuma mai ladabi, mai biyayya, ina biyan kuɗin pension ɗin ma'aikata na ba dan ina so ba. Wanda nake bada na kamfani na Allah isa nake a cikin zuciya, saboda na san zalunci ne, ma'aikata na ba za su amfani da wannan kuɗin ba. Zalunci ne.
To a sai kenan idan gwamnatin jihar Katsina ta zo ta bullo da wannan, kuma har ta kai ma don ta domesticating ta yi wannan, sai ba ta saba ka'ida.
A shi ma zalunci ne. Ai ni ba na ce an saba ka'ida ba akai, amma dai yan majalisa kuna wakiltar mutane ne, ba dabbobi ba, aljanu ba, ba tsuntsaye ba. Ina kira ga ma'aikatan gwamnatin Katsina na local government da na jiha, ku tashi tsaye, kar ku yadda ai dokan nan. In ba a yi ba, bai cire muku kuɗi. Yo yanzu ma ba doka an cire, yanzu ma ba doka, ba doka, an hana muku pension, an hana muku gratuity. Yau maganar da ake yi, tsakanin shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020 zuwa watan da ya wuce, fiye da mutum 25,000 suka aji aiki, sun gama aiki shekara 35, ko saboda shekaru ko saboda tsawon aiki, ba wanda aka ba sisin kwabo na pension. In ka haɗa pension ɗin nan, suna bin jihar Katsina biliyan 12 suke bi. In an biya, wallahi billahi ina da sunan duk wanda ba a ba ba, ina da sunansa, ma'aikatar da ya aiki, shekarun da ya aiki, lambarsa ta aiki, adireshinsa, nawa ne albashinsa ake bashi kafin ya daina aiki, nawa ya kamata a biya shi, sunan bankinsa da account number ɗinsa. Suna hannu, ba a biya su ba.
Amma gratuity ake magana ko pension?
Gratuity, wanda ba a biya gratuity a wani a biya shi pension. Kuɗin da ake bi na wa'annan mutanen su kaɗai 25,000, biliyan 12. Kai ma'aikacin da baka riga kai ritaya ba, kana ji ko a biya ka wannan pension ɗin ba, amma kuma za a sake cewa wai za a ɗauki wannan pension ba za a baka ba directly, dan a ce ai ya fita hakkin gwamnati, ka koma hannun kamfani. Kamfani watan da za ka yi da kai alminjar ne, tarko ne.
To amma ni dai abin da har yanzu, tun da dai doka ce ta ƙasa wanda kuma duk hatta private abin nan.
Mala Abubakar, kai matsalar ka shine ka cika bin doka a cikin bacci. Shin ba doka ta kafa kamfanin EFCC, ta kafa cibiyar EFCC ba?
Doka ce.
Mi doka ta ce? Primarily ta hana mi?
Cin hanci da rashawa.
Da sata.
Da sata da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
To an daina. Yanzu haka shi shugaban da ke wakiltar wannan cibiya, Commissioner of Police Magu, yana hannu. Ɗaya daga cikin zargin da aka yi shine ya kasa cikakken bayani akan biliyan 550 da aka kwato hannun mutane shekara 5 da ta wuce. Ya kasa yin bayani akan ɗaruruwan gidajen da aka ƙwace hannun mutane. Ya kasa yin bayani daban-daban daban, ko kuma yana cikin bayani, mutum yana cikin bayani. Ita ba doka ba ce ba. Tsarin mulki ma ba doka ba, don tsarin mulki ya fi doka. Ana yin doka ne daga tsarin mulki. Tsarin mulki ya ce chapter ta biyu, chapter 1 section 2 na tsarin mulkin Najeriya wanda ake amfani da shi yanzu, ya ce amfanin gwamnati kadai, kowace iri, a tarayya, a jiha, a ƙaramar hukuma, shine ta kare rayukan mutane, ta kare dukiyar mutane, ta kare mutuncin mutane, ta kare 'yanci na ɗan adam.
Malam Abubakar, ban ce ma doka ba, tsarin mulki ya fi doka. Dan daga tsarin mulki ake samun a damu a wata doka. Malam, mutanen da aka kashe ba su da iyaka, dukiyar da aka salwantar ba ta da iyaka, cin zarafin da aka yi, ka je ka ce matan Batsari yanzu su gaya maka cewa gaban 'ya'yansu 'yan ta'adda ke masu fyaɗe, gaban mazansu ake masu fyaɗe, bayan ma an masu fyaɗe kuma a sa wuƙa a yanki wani sashe na jikinsu a tafi da shi. Akwai cin zarafin da ya wuce wannan? Ita ba doka ba ce ba, malam, doka fa suna ta tara. Kana ji kana gani za a yi doka, sai dai ka bi, saboda a matsayinka na ɗan ƙasa dole ne ka bi doka, amma ba a hana ka ka ƙi dokar nan ba kuma ka tsine mata a cikin zuciya.
To amma yanzu wannan takaddama ta abin nan, musamman dai tunda an ta'allakar da shi asali ƙasa ce baki ɗaya da aka fuskanta, ba fuskanci wata jiha ba, amma al'amarin ya zo shi ya ƙare ya tattara kuma ya koma kan jihar Katsina saboda takaddamar da aka yi ta faman samu tsakaninku. To wai yanzu a wannan al'amari da ake ciki, babu yanayin yadda za a yi a samu matsaya tsakaninku da gwamnati a warware wannan rikici kuma gaskiya ta fito da abin nan wanda duk yake da gaskiya a abin nan?
Ai kawai matsaya ɗaya, su yi ƙarfin hali, su yi hubban, su yi ha maza ba ha mata ba, su kai ni ƙara kotu. Wallahi jira nake yi. Duk wanda yake ganin na yi wani kalami ko na kuɗi ko na zamba ko na ha'inci na faci sunan shi ko wani mai kama da sunansa, yake ganin maganan nan ba ta mai daɗi ba, dan girman Allah in ya haƙura ban yafe ba. Dan girman Allah ya ce ko ce bi hakkinsa. Dan girman Allah kada ya yafe sai ya ga abin da ya ture mabuzu naɗi. In bai haka ba, ban yafe ba, ina bin hakkin a kai ni ƙara. Na biyu, dattawan Katsina da mutanen garin Katsina da attajiran Katsina da 'yan kwangilar Katsina da 'yan makarantar Katsina da 'yan fenshin ɗin Katsina da ma'aikatan da ke cikin gwamnatin Katsina suka san ana ɓarnan nan, sun san ana ɓarnan nan, ba su yarda da ɓarnan nan ba, kuma sun ga ana yin ta kullum, ka ce kamar alwala, a yi ta a maimaita, a yi ta a maimaita. Kuna jin abin da nake faɗa. Kwanakin baya da suka wuce har zuwa yanzu kun ji abin da nake faɗa. In ƙarya ne kun sani, ku la'ance ni. In gaskiya ne kun sani, ku yi addu'a Allah ya fita muku da hakkin ku. Ni ina ganin wannan abin da ya bijiro fa ya kunno kai ta hanya ta. Ni ina da yaƙini da kyauta da san cewa ijaba ce. Kwanan da aka gama Ramadan, mutane sun yi azumi, sun yi addu'a, sun yi kuka, sun yi karatun Alkur'ani, sun nuna rauninsu da gajawarsu a gaban Allah. Allah maji roƙon bawa ne. Wallahi kakkai mamaki cewa ijaba ce, dan an kai ga sun kai matsayin da Katsina na tambaya da yawa. Shin wai Allah bai ganin abin da ake mana? Shin Allah bai ganin halin da muke ciki? Allah ba ka ganin zaluncin da ake mana kamar yadda aka yi da can zamanin annabawa? Ko malam, zamanin annabawa, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da matsatsi ya kai ga matsatsi, tashin hankali, tambaya suka yi, mata nasrullah? Ai kaga an kore su ne, ai sun san akwai Allah. Wai yaushe ɗauki zai zo mana daga Allah? Yaushe taimako zai zo mana daga Allah? An kai su bango, an kuntata musu, an karkashe su, an kore su daga gidajensu. Daidai da abin da ake yi Katsina yanzu, an karkashe su, an talauta su, an kuntata musu, an kore su daga gidajen su kuma gidajen matattara yan gudun hijira. Kusan daidai da abin da aka yi mutanen Makka shi ake mutanen aka yi Katsina. Kuma irin wannan addu'a suke tambaya, tambaya ce, yaushe nasara za ta zo? Ansa da aka ba su, ala inna nasarallahu qarib. Insha Allah taimakon Allah na nan zuwa gab da gab, kusa da kusa. Mutanen Katsina, ku ci gaba da addu'a, ku jajirce, ku bi dare, ku yi karatun Alkur'ani, ku yi kuka, ku gaya ma Allah kuna nan a matsayin ku na wanda aka takura ake kashewa.
To amma ai kaga gwamnati
Allah zai kawo muku mafita a cikin gaugawa insha Allah.
Gwamnati na bakin ƙoƙarin ta wajen ganin ta daƙile waɗannan matsaloli da ake ciki.
Kare cewa ya idan ana biki a gidansu ya gani mana, A ƙasa bai yiwuwa ka ce wai a ce gwamnati na ƙoƙari ta kashe biliyan 52 da ɗoriya a cikin shekara 5 wai da sunan daƙila ta'addanci da sata da kashe mutane, amma kullum
Wai ma ina suka samu wa'innan kuɗin bayan ga asusun ajiya?
Na rantse da Allah, ku bani wata dama, na rantse da Allah zan gaya muku dukkan abin da ya shigo mu jihar Katsina shekara 5 da ya wuce ta wannan gwamnatin, daga gwamnatin tarayya da su da ƙananan hukumomin su. In ajiye muku gefe, zan gaya muku iya adadin bashin da aka ciwo daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, banda wannan allocation din. Zan gaya muku iya adadin ƙididdiga kuɗin da aka maido musu na Paris Club. Zan gaya muku iya adadin kuɗin da suka samu na kyauta. Zan ba ku iya adadin kuɗin da suka samu na counter funding duka a haɗa, kuma zan gaya muku kuɗin da suka samu na internal revenue ɗinsu a jiha, ka haɗa gaba ɗaya. Sannan zan baka iya adadin nawa ne albashin ma'aikata na local government, nawa ne albashin ma'aikata na jiha, nawa ne iya kwangilolin da aka ce an yi muƙaddar ma duk an biya su. Sai mu ga hankali zai ɗauki in fa nawa suka gada. Gwamnan da ya bari, Ibrahim Shema, a zunzurutun dukiya ta treasury bill na Central Bank da share ta kamfanoni daban-daban da kaddarorin gidaje, abin da ya bari biliyan 94 yana nan rubuce. Allah ya taimaka, a handing over note na gwamnatin jihar Katsina akwai shi a rubuce, a report na accountant general akwai shi a rubuce. Amma yau ina gaya ma Katsinawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkan wani tanadi da gwamnati Ibrahim Shema tai na kuɗi a banki da kuɗi a share na jari da kuɗi a treasury bill na Central Bank da gidaje, gaba ɗaya ba sauran kuɗi, kuɗi dai an salwantar da su. Shares an saida, treasury bills an saida. Sannan ya zuwa yau, yau 15 ga watan Julai, Katsina State ba ta da sauran kaddara ko ɗaya, an saida. Ku bi ba'asi ku tambaya me aka yi da kuɗin.
Amma an ce ai privatization ko?
Privatization a ina? Ina dokar privatization a garin Katsina? A kawo dokar, a kawo doka ta privatization. Ina kalubalantar majalisa da gwamnati da 'yan rajin kare ɗaɗin su kawo man dokar privatization a garin Katsina.
Wai Haji Madi, wa'innan abubuwa duka da ka tattaro, me yasa tun a asalin farko baka tattara wa'innan abubuwa ka je ka danka ma majalisar dokoki ta jihar Katsina, wanda ita ne take wakiltar wa'innan?
Dama matsalar shi ne da tun shekarar farko na fito, da shekara ta 2010 na fito, shekara ɗaya ba an zo sai wallahi Mahadi bai da haƙuri, Mahadi fitinan ne. Shekara ɗaya tun kafin mu zauna da gindinmu, ba kuma ganin shugaban ƙasa ma sai da wata 6 kafin ya naɗa minista, duk ba kai magana ba sai muka zo ka addabe mu.
Kasan shi Buhari ya ce ana ce gwamnati gwamnatin go slow lokacin.
shi yasa Eh, shi yasa na ba da doguwar igiya a rataye wuya. Rayo yaro dai shekara 5, in ka haife shi shekara 5 da ya wuce, yanzu me yake yi?
Ya fara gudu.
Gudu yake yi, ya san komi. In ka ji ma kalaman da su bakin sai kai mamaki. Na ba da tsawon lokaci, na ba da tsawon dama, kuma dole in za ka yi irin wannan abin ce bana aka yi, gwamnati ce mai yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnati ce mai gaskiya, gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce wadda ta san hakkin ɗan adam. Shi sa muka ce to bari mu ɗora hitila, mu haskaka tocilan, mu bi mu gani, za mu ga gaskiya, za mu ga amana, za mu ga sanin ya kamata. Tun daga farko an ce da safe safe ake kama tsaki. Shi yasa tun daga farko na buɗe idanuwa na in ga wannan ko gaskiya ne ko ƙarya ne. Wa'annan bayan da nake muku da hujjojin da nake da su, ba jiya na fara tara su ba, ba shekaran jiya ba, ba bara ba, ba bara waccan ba, tun da aka fara gwamnati. Kuma kan mutane sun
Kuma Katsina State kawai?
A'a, wallahi na gama Amurka za ka mamaki. Ina da su da yawa. Na rantsu da ina da su da yawa. Kuma ba yau da fara ba, lokacin da Ibrahim Shema yake gwamnati, a je a bi jaridu ba sa ƙarya, a zo gidajen jaridu ba sa ƙarya. Irin wannan abin da na yi shi ne mai Ibrahim Shema kusan ƙarshen gwamnatinsa. Na caccake shi, na faɗi abubuwan da ya kuma abubuwan da ya an rubuta su, suna rubuta a cikin kundi na handing over da note. Sai ga yanzu ko baka wa Allah, in ka ɗauki ayyukan da Ibrahim Shema yi da dukiyar da ya bari a jihar Katsina da gine-ginen da ya yi.
Da abubuwan da ya ma 'yan makaranta da 'yan fensho. Wallahi zamanin sahabbanci ya wuce, amma a wannan ƙarnin namu muna iya yin sahabban Katsina. Yana daga cikin sahabban Katsina. In dai kai compare ɗin shi da wannan gwamnati, wallahi dole ka ba shi kofi.
Gwamnati na farko, gwamnatin nan inda za a zo abin nan, akwai an shiga economic recession, ga kuma tashe-tashen hankula, duk wa'annan, to ta ya za a yi?
Saboda sun fi shi samun kuɗi. A inda gizo ke saka kenan. Ai shi komai ya ta'allaka kuɗi ne. Sun fi shi samun kuɗi, sun fi shi ɗaukar bashi, ya fi su ayyuka, ya fi su tanadi. Nan sahabbancin ya zo. Nan ya kamata in Allah ya taimaka Freedom wata rana in tana da kofin da take ba jarumai waɗanda ba a fahimta ba, waɗanda aka yi bahaguwar fahimta, to in za a bayar wannan kofin da Allah, ina nominating ɗin Alhaji Ibrahim, Barista Ibrahim Shema abokina, a bashi wannan kofi, mu zo a nan mu yi addu'a, mu yi godiya.
Saboda kenan an auna ta da wannan gwamnati.
Idan an auna ta da wannan gwamnati, ina ƙara jaddadawa.
Akan magana kai.
Akan magana ta.
To mai saurare, Madi Shehu kenan. Kuma nan za mu jalin za mu shirin mai sallama da ku, sai dai a wa al'ada mun saba, mun juya al'adar ne mun
Ni ma abin da son magana kenan, to sai na ga ka riga ka fara, sai dai shiru.
Dama na ƙyale ne a gama wannan abin nan. Wato kan maganar wannan balahirar cuta ta coronavirus, a jiya a nan Najeriya, jihohin ƙasar nan an samu wasu jihohi da cutar, waɗanda suke fama da cutar suka bayyana. A jiya an samu mutum 463, kuma daga cikin waɗanda suka kamu da wannan cuta 33,616. A jiya kaɗai an samu mutum 10 Allah ya karɓe su sakamakon wannan cuta. To yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar nan a Najeriya mutum 33,616, sai dai mutane 13,792 sun tsallake rijiya da baya. 754 su kuma sun haɗu da Ubangijinsu, Allah ya karɓi kayansu sakamakon wannan cuta. Jihar Lagos a jiya tana da mutum 128, jihar Kwara mutum 92, jihar Enugu tana da 39, Delta tana da 33, Edo tana da 29, Plateau tana da 28, Kaduna tana da 23, Oyo tana da 15, Osun, Ogun kowaccensu na da 14, babban birnin tarayya Abuja 12, jihohin Ondo, Rivers kowaccensu tana da mutum 9, jihar Abia tana da 8, Bayelsa mutum 5, Ekiti mutum 3, sai kuma jihar Borno mutum 2. A duniya baki ɗaya kuma ya zuwa ƙarfe 8 na safiyan nan akwai mutane 13,481,766 da suka kamu da wannan cuta ta COVID-19. Sai dai cikinsu mutum 7,855,837 sun murmure sun yi gaba. Sai dai mutum 582,461 su kan wa'innan Allah ya karɓi kayansa sakamakon wannan cuta ta COVID-19. A cikin wannan adadi na mutum 13,481,766, Amurka ta ɗauki mutane 3,545,431 waɗanda suka mutu a cikin Amurka ya zuwa safiyan nan mutum 139,147. Wannan shine batu akan wannan balahirar cuta. Allah ya sa mana mafita, ya yassara mana ita. Sannan dangane da lokacin sallah, gobe in Allah ya kai mu alfijir zai keto ƙarfe 5 daidai. So don haka daga 5 ne alfijir ke ketowa, sannan rana kuma za ta hudo ƙarfe 6 da minti 15. Yau sallar azahar za ta kama tun daga misalin ƙarfe 12 da minti 36, la'asar ƙarfe 4 da minti 1, magariba ƙarfe 6 da minti 57, wato 7 saura minti 3 kenan, sai kuma isha'i ƙarfe 8 da minti 2. To Alhaji Madi Shehu, muna godiya da shigowar da kai muka tattauna da kai, da cewa ka shigo ka tabbatar da cewa da abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne. To wannan dai yanzu takaddama ce wanda ban sani ba ya ake ciki game da shugabanni da kuma dattawan Katsina da suke fuskantar wannan al'amari da kuma abin da suke Ganin za su yi akan wannan abu. Allah ya wuce mana gaba. Muna godiya, Haji Madi.
Masha
Allah kaddare mu sake gayyatan ka wani jikon.
Insha Allah.
To mai saurare, a madadin Alhaji Madi Shehu, sai kuma Abdulsalam Musa Abubakar, sai Kabir Lawal da ya sada mu da ku, ni Abubakar Jidda Usmanu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.